Adangwali arziki. Adangwali arziki wani sirri ne wanda yake amfanar mace mai aure da kuma mara aure, wanda har namiji, idan kai namiji ne, za ka iya sauraron wannan bayani. Wato wannan adangwali arziki wani laƙani ne, wani sirri ne, wani taimako ne, kuma waraka, sannan nasara, biyan buƙata zuwa ga 'yan uwa musulmi maza da mata. Wato da farko wannan wani haɗi ne aka yi kamar turare, kamar humra, kamar kwalacca, kamar man shafawa, amma dai kawai wani laƙani ne min indillahi. Addu'o'in da aka mishi su ne taimakon. Tsakani da Allah an mishi addu'o'i. Mun sani a musulunci akwai azkar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai azkar waɗanda idan ka karanta su ko a ruwa ka tofa ka sha ko ka shafa jikinka, taimako ne. To wannan laƙanin yana da ƙanshi ne wanda ƙamshinsa kawai ake so namiji ya ji a wurinki ke mace, saurayinki ko mijinki. In Allah ya so ya yarda, ɓangaren irin samun kyauta, kulawa, shiga zuciyar mutum, kamar yadda ƙamshin wannan abun ke shiga zuciya, ke shiga hanci, haka za ka yi nisa a cikin zuciyar mutum, haka za ka kama mutum, haka zai ji yana ra'ayinka, yana son kasancewa tare da kai, kuma haka zai ji baya buƙatar mu'amala fiye da kowa kamar yadda yake so ya yi da kai. To wannan laƙani yana da kyau matuƙar Allah ya azurta mutum da samun wannan sirri, da yardar Allah zai yi mana addu'a, zai sa mana albarka. Duk da bai da yawa gashi nan, kuma ba ko da yaushe ake samun shi ba. Amma dai wannan sirrin duk wanda Allah ya sa yana da rabon samun wannan laƙanin, in Allah ya so ya yarda, to zai ji daɗi. Daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. A dangwali arziki sirri ne, ƙamshinsa kawai ake so mutum ya ji. Ko irin masu kasuwa, kasuwa haka, ana iya shafa shi in za a je kasuwa domin neman kwastoma. Kuma ana shafa shi domin kwarjini, shiga zuciya, farin jini, har neman mijin aure haka, da kuma al'amura na rayuwa, ko irin aiki ƙarƙashin wani haka, za ka iya shafawa domin zuwa wurin shi ko mu'amalar shi ko zuwa wurin mace ko kawai dai in Allah ya yarda duk dai akan wannan damuwar, da yardar Allah za a yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace.